Yanzu duk shugabannin nan da suke takarkari, duk takarkarin nan da ake yi, wanda zai zo ya kada wani, wanda zai zo ya kada, har yanzu ba kaman Obasanjo, ba kaman Tinubu.
A dukkan 'yan takarkar?
Wa in mutum ɗaya zaka ɗauka ka haɗa da Tinubu?
Wane ne, Alhaji?
Kwankwaso shi kadai ne dan dama dama, ba wai dan yana Kano ba, ba dan dan Kano bane shi. Ni haka nake ai.
Ta wace fuska misali?
Yawwa, na farko dai shi ai ya gwada, yayi gwamna shekara 8 Shi wannan da suke so su haɗin da shi, Peter Obi, lokacin da Peter Obi yana gwamna, shi ya fara kallon 'yan arewa, ya ce duk ɗan arewa sai ya sa hoton garinsu, ya rubuta sunan ƙauyensu, ya rubuta sunan local government ɗinsa, ya rubuta sunan babansa, ya rubuta sunan kakansa a kwali, sannan zai yawo a ƙasarsa, a jiharsa.
a jiharsa.
Peter Obi haka kirkira ba. Aka ɗauka ya Kwankwaso ya zo da nasa shi ma, sai ce to a gaya masa ba zai yi wannan dokar mu Kano mu bari ba, ko dai ya soke ta ko mai tamu. Mu ma duk ɗan da ba ɗan Kano ba ya nemi ƙaton kwali ya rubuta mana waɗannan mu ma.
Ya dinga yawo da kwali.
Eh, sannan ƙabilun da suke nan suka tsawatar da shi fa, sannan ya canza. Baya kwada ɗan arewa, baya Kano. Wai yanzu yake buɗe baki a dare, wai har dariya yake, ya zo Kano.
A to ai Alhaji Garba Kore.
Ya zo, wai ya zo Kano. A'a, ai tarihi baya bace.
Matan na tuba kuma ba wata.
Wai tuba wa?
A tun da kaga ya zo yana neman ƙuri'a
Ai su a ƙida su nan ba sa tuba. Su tuban ku sun ma sun san Allah da su tuba maka. Ka taba ji irin waɗannan mutanen sun ci mutuncin ɗan arewa sun da sun tuba? Ba da ɗaya fa, shekara guda kenan ko shekara nawa aka kashe mana mutane a nan jihohin nan na kudu, da muka ce ba mu yarda ba arewa za mu rama, aka zanga-zanga, suka dinga ba da haƙuri. Ƙarshe Kano ya tohe da ya je har ƙauyen Bunkure da rana ya ce za a biya diya, alaba da haƙuri. Abba gida gidan nan shi ya karɓe shi. Mu ma muna ƙara kira ma ga Abban, wannan mutanen me matsayin su ne? Muna kira ga gwamnan Kano Abba. Kano fa yanzu a kanka take, nauyin Kano yana kanka. Ka bi haƙƙin mutanen can na Bunkure da Rano. Wannan gwamna kan aje ko ina a biya su haƙunansu na diya, sannan kuma alƙawarin da aka yi a cika. Ba za mu yadda wani abu ya tafi shiru kawai ba. Muna ƙara tunatarwa. Amma yanzu kaga sun to garinmu, suna nan za a yi zaɓe, suna nan suna shiri za su haɗa kai da Kwankwaso da Atiku da Peter Obi, za a zo a yi siyasa. Kuma dan rashin kunya a nan Kano ba ka dinga ihu Peter Obi ya zo. Shi Kwankwason da kansa da ya fi kowa sanin Peter Obin lalataccen ƙarshen lalacewa a kudu, muƙiyin arewa, da shi aka haɗa ana ɗaga hannun Peter Obi ya zo za a yi siyasa. Wannan siyasa ma muka kallace ta muka kamar ma gwara ba daina.
A wannan ya ce ba siyasa suka zo, barka da sallah suka zo yi muku.
To barka da sallah ce? To barka ka dai, barka ka dai. Mu kan muna yin sallah. In sun zo sun mana barka da sallah ba su yi mana laifi ba.
Da na ja'atu taka duk sun zo.
Eh, su hajiya, to ai duk suna kan igiyar ruwa, igiyar zato. Ai ita hajiya, ni na gaya mutane su daina mai mata da martani. Uwar mu ce. Masifar da hajiya ta gani a Najeriya a siyasa har yau ba wanda ya gani irin tata. Ita ce tana matashiya da ƙarfinta, tana jiran kwaikwayon haihuwa, ta fara zubo yaya, aka danna mijinta wuta da fetur a cikin gida aka ƙone shi akan siyasa. Ai ita yanzu ko ga tari tsoka tana bin yan siyasa tana dai na kai ku sai mu dare kawai mu bata guri. Amma tana da fushin ɗan siyasa kuma tana da ciwon siyasa a zuciyarta, ba buƙatar a baiwa da hajiya martani. Ni dai ina mata uzuri. In ta yunkuro ma ta faɗa abin da take so, ni ina gaya mutane a daina ramawa. Bashi take bin yan siyasa. Mijinta fa yana lahira har yanzu ba da bai dawo kuma a siyasa. Wannan na baka misali ne. Saboda mu yan Kano akwai abin da ba za mu manta ba in mun manta wani ai. Yanzu ai kaga har zantuka ake yi cewa mai girma Kwankwaso gobe zai tafi ADC ko jibi zai shiga ADC ko waye, ana biki. Shi ya yarda ya canza jam'iyya, Abba ne bai yarda ya canza jam'iyya ba. Amma shi da mutanensa sun yarda su ne wayayyu, su ne suke da addini, su suke da mutunci, su suke da gari, su ake ƙauna, su ne za su yi abin da suke so. Abba ko yanzu ba da bane shi a gurinsu.
A ya faɗi dalilin da yasa ya ci abin a dakata tukunna ai, Alhaji Garba.
To a dakata ta me?
Ya ce a jira tukunna a cika musu sharuɗoɗin da duk.
Yanzu da ya jira abin da ake da shi a yi, yanzu Abba ai ya ci gaba. Duk gwamnonin Najeriya fa abokansa ne. Da fa sai dai ya raba, suna yaƙe yana yaƙe, eh ai gwamnan Kano ne, ne dan Kwankwasiyar nan, eh shi kuma ya gansa an gaisa, assalamu alaikum, oh gwamnan ya salansi ya Kano. Amma yanzu aboki ne rub. Yanzu duk kuskus ɗin Najeriya da Abba ake yi da shi ake rufe ƙofa.
da shi ake rufe
Ya Kano take, ga matsalar mu. Yanzu dai ya faɗa an sani. Da kuma so kawai ake yi, mu ba za ma mu yadda mu dai je gurin su ba. Yanzu kuma muke cewa baka gaisa da wani ba, wai excellency ga gwamnan Nasara ma ina kallon ka. Sai ya tafi su rungume shi. Taron nan da aka yi na siyasa zan zo kansa.
Wadda daman daga can nake aiko ina kuma cikin Kwamiti yawa.
Na ba?
To in ka ga shagalin da aka yi, Abba, duk taron nan ba mai farin jinin Abba gida gida.
A duk taron da aka Alhaji Garba
Duk taron nan gwamna to ai shine gwamnan almara, gwamnan alfahari.
Kamar yaya?
Yawwa, ɗan gari, shine gwamnan da ya tafi ya ɗauko kitse a wuta, yake shirin ƙara ɗauko kitse a wuta. Yanzu in ba dan Abba ya yagiye da gaske ba, Abba zai iya rabuwa da mai gidansa? In ba dan ƙaunar Kano yake ba Abba da zuciyarsa mai kyau, Abba zai iya rabuwa da Kwankwaso? Yanzu kuma shi Kwankwason ya da rai ba wannan jam'iyyar fa da Abba ya bari suke zagin sa, wai shi ma Kwankwason ba ta zai da fa mun ce ba jam'iyyar nan, shi ma fa Abba wannan ya gani fa. Yanzu da Abba ya zauna sai yau zai fita ya tafi ADC da babu ita, abinda shi ma Kwankwason ya tafi yin shawagi. Da yanzu fa Abba bai samu jam'iyya ba, da yanzu fa Abba da jam'iyya da jam'iyya. Gashi Abba ya shiga ta wuri, ya kafa shugabanci a jihar Kano, an kafa shugabancin ƙasa da Abba gida gida, da ƙuri'a Abba, da delegate ɗin Abba, da na Ganduje, da na Barau. Mun tare mun yi abin mu cikin sutura, kowa ya ji daɗi. Da Abba ya zauna yana jiran wannan tsammanin, haka zai zauna a igiyar zato, ana yawo da shi gwamna ɗaya tilo, ragaza ragaza daga nan a nan, kuma ba za mu basu ba. Na faɗa, in muka buga zaɓen za mu je mun ci zaɓe. Ai mun muka buga duk zaɓen mu na Najeriya mun ci.
Kafin a shiga makon.
Ai mun ma ci. To ba lissafi ba ne.
A ai talaka.
Yanzu To shi talakan shi ne ya fi ƙarfin gwamnati ko gwamnati ce ta fi ƙarfin talaka?
Garba Kore.
Shi talaka ne ba iyakaci a zuga shi bai bore. To in yayi boran ga yadda zahi, ai sa ake azu talaka a zuga shi a cuce shi.
Yanzu wani ADC ba ta tasiri biyan da ake A arewa yanzu.
To akwai ta ma? Ita ADC ma akwai ta da za a shiga?
To talaka ya san babu ita yake wannan matsalar kuwa?
To ai shi bai sani ba. Bari in gaya ma wani abu, Malam Idris. Ka san dai ADC nan tana kotu, kuma alanasi ko in ce dokar ƙasa ko dokar Najeriya ce ko dokar hukumar zaɓe ne, tunda ni ba dan boko ba ne, ba sani ne ba. Doka dai akwai dokar da take nuna in jam'iyyar ka aka yi zaɓe ɗaya bata ci ko kamsula ba a ƙasa, aka yi na biyu bata ci ko kamsula ba, aka yi zaɓe kaman guda uku bata ci ko kamsula ba, ana iya zuwa a kai wannan jam'iyyar kotu, kotu ta soke uwar shugabanni, kotu ta soke wannan jam'iyya, hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke wannan jam'iyya, saboda akwai ma almazazzaranci a ciki. Jam'iyyun nan ana ba su kuɗaɗe. Akwai jam'iyyun da in ka ba su kuɗaɗe ba su da wani amfani, ba a san sunansu ba, ba a san kamsulu ba, su da ko kamsula. Jam'iyyu ne kamar ka kira su jam'iyyun damfara, ko kuma jam'iyyun da babu su, ko kuma jam'iyyun mu shiga ciki mu sai hatsi. Ka gane Hausa ko baka gane ba? Waɗannan jam'iyyun suna da yawa wadda ake soke su bayan zaɓe. Duk shekara ana iya yin su, ba wai a Najeriya kawai ba. To yanzu in ka kallaci ADC, a ina take da kamsila wanda ta ci zaɓe a Najeriya? Babu. To ana kotu, kuma kana nan kotu, wanda suka kai ƙarar nan ba APC ce suka kai ƙara ba, wasu 'yan jam'iyyu ne suka haɗa kai suka kai ƙara, 'yan ba mu yadda ba, jam'iyyar nan kotu sai ta soke ta. Muna da kyakkyawan zato akan wannan, dan muna goyon bayan gaskiya. To ɗauki ma ba haka ba.
To tsoro take baku, Garba?
Ɗauki ma ba haka ba. Ka ɗauka ba haka ba. Idan Kwankwaso zai tafi ADC yanzu, ADC da ya fita Obi ne a ciki da Atiku, ko su ne manya, sai su yan Rufa'i, haka ne ko? To yanzu dan Allah a tambayi Kwankwaso, ga bidiyon sana ana tura sanda yake cewa makaryata ne su, ba mutanen kirki ba ne, duk maganar da za su yi sun faɗi maganar banza. Yanzu wani ruwa aka kai su yi musu wanka ya gano gaskiyar su da suka fi Ganduje tsarki. Shi fa fahimsa Ganduje ya ce ba zai siyasa da Ganduje ba, ya tafi zai yi da Atiku. Yanzu Atikun kake so yanzu kake ƙauna fiye da Ganduje? Ganduje ne, Atiku ne yake ƙaunar ka fiye da zai maka ranar da Ganduje ba zai maka ba, saboda son zuciya. Wai ku kun kware, ku ne iyaye, ku kuka kafa ƙasa, ku kuka kafa jiya, yau ma ku za ku kafa. Ku ne kuka ku kuka kanku da za ku zo kuna cika baki kuna wani abubuwa. Kai baka san kana da ƙarfi ba, kuma duk abin da za ka yi a duniya baka san cewa kai ba dan za a yafe maka ba ka san shiga aljanna ba. Saban ka nawa? Ga ya mana ina baka taba sabo ba. Kuskuren ka nawa? Amma kana ta bunkara kullun, kana cika baki, sai ka faki mutane ka tara gari har da sallar Idi. Wannan sallah ka burge mu, ina ma duk shekara haka kake.
A da masallaci da fa.
Eh, na ce abin ya burge na, na yaba. Ka duba mutanen da suke bayansa. Amma wai ya kasa gane cewa shi yanzu uba ne, dattijo ne shi, tsoho ne shi, dattijo uban ƙasa ne. Ya tara 'ya'yansa ya musu faɗa. Shi ne yake zaɓen nasa da ba nasa ba. An kai wa Ganduje akushin arziki, Ganduje muki. To muki a ina zan mukiyinka? Mu ta za mu yarda da kai? Me ba kai mara me maka ba? Kawai da ranka ya ɓaci? Irin ta ce yanzu ga nan take faruwa a ƙasa.
Yan Rufa'i yana zagin Tinubu, ya kada Tinubu. Yau da mahaifiyar El-Rufa'i ta mutu, Tinubun da yake zagi shi ya kawo jirgi, ya ce a je a ɗauko gawata. Ya ce kuma ina hannun tuhuma, ya ce a sallame a je zama makoki. A nan ƙasar an yi shugaban ƙasa wanda ya fi kowa kwarjini a Najeriya, yana kurkuku mahaifiyarsa ta mutu, abokinsa ne yake shugaban ƙasa, ya ce ba zai sake, ba zai bashi je gurin. Sai siyasa abin wayewa kan shi ko ina son kowa.
Ba tuhuma ce wata waccan ta gaske ba ce?
Wace ta? To wannan ta ƙarya ce?
A wannan ai tunda wasu na tabbatin kamar siyasa ta shiga ciki, Garba Kore.
Shi da waccan ta zama ta gaske ne aka same shi da shi da kake ka da kenan kai waccan.
A to ai faɗan mutane ne.
kashi A to ai karambani kake so kai. Shi wannan yanzu da yake a matsayin da yake ciki a yanzu, ai an ranar da ba zai manta ba. Ya san dai Allah ne yake ɗaukar rai, ba ne kashe ta ba, amma ya san koda yana da bacin rai da masu zuga shi cewa amma ba abin da ba daidai ba yadda aka ga, to an ga mahaifiyarsa ta mutu an raga masa. To ka gaya min in ba raga maka ba lokacin da mahaifiyarka ta rubu, sai ya raga maka. Komai ya mai da shi siyasa. Amma haka Atiku Tinubu ya ce aje a ɗau jirgi, shi ya ɗau jirgi ya tura, ya ce aje a ɗauko gawa uwarsu, uwarsu ci ta mutu. Malam Nuhu da shi aka binne ta yau. Abin duk da aka faɗa na salatin Annabi da Malam Nuhu aka yi, kuma ta buɗe ido ta ga Malam Nuhu akan gawarta, ko kana so ko baka so. Duk fushin Rufa'i na zai tafi yanzu. Ita ce fa ta faru yanzu. Kwankwaso a yau bai yadda ba, sa Atiku ne mutane, Ganduje ne mukiyinsa. Wallahi yau yana mutuwa ya riga Ganduje. Wallahi Ganduje ne, wallahi Ganduje ya riga kowa zuwa gungawa ga Kwankwaso. Shi ya sani tunda da mahaifinsa ya mutu ba mu zauna ba. To ko me kake so a maka da ya wuce wannan? Ko zo kuna koyawa yara gaba. Duk faɗan nan da muke a baya da kiran da muke akan ku, duk abin da ba mu so ya faru ba sai da ya faru ya kasance ga yanan yanzu. Kun koma kama kame. Yau ga kanan baka da jam'iyya. Takan da kake cewa an fita ba a kyauta ba, kai ma yanzu ga za ka fita. To kai yanzu za ka fita kyautawa kai? Da ka fita yanzu kake so ka fita, kai kirki ne, kai kirki kai mutane. Kuma yanzu da kuke so ku tafi ADC ku haɗu, wai ku za ku je ku taru ko kai ka zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Ni na roƙon Allah su baka takarar shugaban ƙasa.
Shi Kwankwason?
Eh, to ai ya fi su amfani da kansu. Duk cikin su a tafiyar da za su yi a ADC ba mai amfanin Kwankwason. Komai lalace Kwankwason shi ba dan wai dan Kano ba ne, ya fi su kirki. Dan shi yana haƙura miki ma ya arziki. Ai in ka lura da zaɓen da ya huce a baya, ai yana kallo mikiya suka ci zaɓe dan ya yarda ya kafa gwamnati. Yanzu ma kuma yana hirin karɓar wasu mikiya, ko da suna hirin ganganci, suna nan muna jin su ana cewa wane zai koma, wane zai ka koma mana ka ƙara ganin kilu ta ja maka bau, ka ga ƙarshen asara a siyasa. Ai waɗannan 'yan siyasar namu ido su, ni na rasa me yake damun su da sai sun yi mulki. Wai mu su Garba Koren nan da muke ta yawo muke cewa siyasar mu da jam'iyyar mu da su muke ta tallan su, muke ta faɗa alkhairin su da alkhairin jam'iyyar mu, wai fa mu suka yi ne? Akwai wani fi mu nutsuwa a cikin su? Wa ya fi mu nutsuwa? Wa ya fi mu wani jin daɗi a cikin su? Menene ne? Ma ce fa guda biyar ita ake fafutuka.
Wace irin ma kuma?
Majigi, mahalli, mota, maka, mata. Wani ba mu hada ba. Ai Malam Ibrahim Kalin ya gaya mana, ya ce ma ce guda biyar duk neman duniya. In ka mallaki ma guda biyar ka gama arziki. To wane ya fi mu ma din a cikin wannan biyar? Wane ba mu ba? Maka ce ba mu je ba, ko motar ko majigin ne ba mu da shi. Majigi na yana hannun yara ma, ko me majigi ne ba talabijin ba, tashoshin duniya duk in ka buɗe waya yanzu yaro ƙarami ya maka chatting ya gano maka bangon duniya da abin da ake yi. Me kuma ya rage? Ka zo ka huta, ka yi addini, ka saki ranka, dan abin ka na sayan gishiri da daddawa ya ishe ka. In ran matarka ya ɓaci ka bata haƙuri, in naka ya ɓaci ta baka haƙuri, ku bai yaya tarbiyya. A tafi lahira, akan hanyar lahira muke. Kowa duk wanda kaga shi a duniya kan hanyar lahira ki, ko ka shirya ko baka shirya ba, lahira ce kana kan hanyarta, ita zaka. Don kuma ka tafi da zaka yi a can, in nan baka yafiya kowa ba, a lahira da bai waye can ma za a je ne ka ce sai na rama wani zaka da ka a lahira. Shekaru sun kare ku duk ba ku gane ba, sai ƙarfin hali. Wani ma da zaka ce da shi a tafiyar awa ɗaya sai kama maka guda bai san yana yi ba saboda tsufa. Amma ƙarfin hali irin nasu, kaga tsoho yana hoda, tsoho kullun aski da kinkin tsawa. Sai ka riga dai a duniya an gama ta, dan ba rigar da ta kai ta mulki a duniya. Kun yi mulki, in gwamna ne ka yi minista, in shugaban kasa ne gashi nan, in Allah ya maka sai ya maka. Wani abin wahala ne a gurin Allah ya ce ka zama shugaban kasa? Me ba shi da Allah, me ba shi da shi?
Amma Alhaji Garba Kore, bayan wannan kammala babban taron da kuka yi, tunda na ga yanayin lokacin kamar jansa ake yi sosai. Wannan babban taro da kuka yi, kana ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na yanda abubuwan nan suka kasance a wannan Batun jam'iyyar APC yanzu an ce mai faruwa ta faru.
Gaske gaske.
Dama wannan rana ake jira su ADC za a yi bari wai za su ɗauka.
Haka suke zato.
To yanzu kana kallon waɗannan da suka fara hawa dokin naƙi, wasu da ake cewa za su tsallaka, In suka tsallaka jam'iyyar APC, musamman a yankin Arewa, ta ɗauki matsala ba?
Duk wanda yake shirin tsallaka jam'iyyar APC ya koma ADC, ni ina ba shawara, in ita ce mafita, ya tafi, ya kama hanya ya tafi.
Ina dalilan, Alhaji Garba?
Dalilai na ra'ayi na nima, tunda zan yi na ra'ayin, ya zan hana wani yi?
Amma jam'iyyar ka kai kana so ta samu karɓuwa.
Ai ta gama samu. Gwamna 31 nake da shi fa yanzu, kuma kana.